Tsohon Firaministan Jamhuriyar Nijar Hama Amadou da ke adawa da hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya koma ya mai bayan shafe fiye da shekaru 2 yana zaman jinya a ƙasar Faransa. Danginsa da sauran mukarrabansa sun yi amfani da shafukan sada zumunta wajen sanar da dawowarsa gida. Shi dai Hama Amadou da ya taɓa zama kakakin majalisar dokoki ya kasance a tsare a gidan yarin Filinge bisa zargin haddasa tashe-tashen hankula bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da Bazoum ya nasara. Dama dai bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, Hama Amadu ya bayyana aniyarsa ta komawa Nijar domin ba da gudunmawa a babban taron ƙasa da jagoran mulki Janar Abdulrahman Tchiani ya yi alkawarin shiryawa. Duk ma dai da hasashen da aka daɗe ana yi cewa zai iya taka rawa a zaɓen 2021, amma dai Hama Amadou bai samu damar tsayawa takara ba, saboda hukuncin ɗaurin shekara ɗaya a gidan yari a shari'ar fataucin jarirai, wanda ya bayyana a matsayin makirci da aka kulla masa da nufin hana shi zawarcin kujerar mulkin ƙasarsa. Wasu ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai a arewacin ƙasar Mali sun yi ikirarin ƙwace garin Burem da ke tsakanin Gawo da Timbuktu a sakamakon musayar wuta da sojojin ƙasar. Dama dai ƙawancen ƙungiyoyi da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Mali a 2015 ta bayyana cewa ta kai wani samabe a garin Burem da ya ba da damar karɓe iko da wani sansani da kuma cibiyoyin bincike na sojojin Mali. Babu dai wani bayani da aka samu da hukumomin Bamako ya zuwa yanzu, amma dai irin wannan hari na nuna irin raunin wato irin rauni da yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma da ƙungiyoyin Abzinawa da suka shiga tawaye tun shekaru 11 da suka gabata ke ciki.